Alhamdulillahi, dukkan yabo da godiya sun tabbata ga Allah, tsira da amincin Allah su ƙara tabbata ga Annabi Muhammad sallallahu Alaihi wasallam. Haƙoƙi guda uku babu bambanci tsakanin mumini musulmi da wanda ba musulmi ba. Duka haƙoƙan nan wajibi ne gare ka don kana musulmi ka tabbatar ka bayar da su. A nan ba za ka yi la'akari da cewar ai wannan ɗan uwa na musulmi ne ko ba musulmi ba. Wannan babu bambanci tsakanin musulmi mai imani da wanda ba musulmi ba. Haƙƙi na farko shine mayar da amana ga wanda ya baka amana. Ubangiji Subhanahu wa ta'ala yana cewa wa idza hakamtum bainan nas an tahkumu bil adl. Allah yana cewa ku mayar da amana, ku komar da amana ga ahalinta, ga masu ita. Idan za ku hukunci a tsakanin mutane, nan ba a ce maka tsakanin musulmi da ko ba, idan za ku hukunci tsakanin mutane, sai ce ku hukunci da adalci. A nan babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Sai magana ta biyu shine wajen yi wa iyaye biyayya. Allah yana cewa wasainal insana biwalidayhi, mun yi wasiya ga ɗan adam game da iyayensa guda biyu. Anishkurli wal walidayka, cewar ka gode mun, ka gode wa iyayenka. Wa in jahadaka ala an tushrika bi ma laysa laka bihi ilmun, sai ce fala tudihuma amma wa sahibuhuma fi dunya ma'rufa. Ko da iyayenka ba musulmai ba ne, kai musulmi ne, haƙƙin nan na iyaye yana nan a kanka. Ba za ka ce don iyayenka ba musulmai ba ne ba za ka yi mu'amalance su da abin da shari'a ta da shi. Dole ka yi musu biyayya, dole ka kyautata musu, dole ka yi musu da'a. Za ma ka yi musu addu'a ta shiriya, za ka yi musu addu'a ta samun kariya da lafiya. Wannan babu bambanci ga wanda iyayensa musulmai ne da wanda iyayensa ba musulmi ba ne, a nan babu bambanci. Abu na uku shine idan ka ɗauki alkawali ga mutum, wannan mutumin musulmi ne ko ba musulmi, babu bambanci. Ba za ka ce na yi ma wanda ba musulmi ba alkawali, bari in saba masa kawai don shi ba musulmi ba ne. A'a, babu. Ƙa'idan alkawali, in kun yi alkawali ku cika. Kuma kun san cewa wa aufu bil ahdi innal ahda kana mas'ula. Allah ce ku cika da alkawali in kun ɗauka, domin alkawali ya kasance abin tambaya ne. So za a tambaye ka. Nan da Ubangiji ya ce ku cika alkawali, sai bai ce maka sai ka cika alkawali ga musulmi kawai ba, da musulmi da wanda ba musulmi ba, kai har wanda bai da addini. In dai ka yi alkawali ka cika. Idan baka cika alkawalin nan ba, kuma ba na saɓan Allah ba, to ka sani Allah zai yi maka tambaya, zai maka hisabi bisa wannan saba alkawalin da ka yi. Tun dama muna sane cewa ayatul munafiki salasun, alamomin da ake gane wannan mutumin munafiki ne alamomi ne guda uku. Idza hadasa kadhiba, idan yayi magana, yayi zance, yayi ƙarya. Wa idza wa'ada akhlafa, idan ya ɗauki alƙawari ya saba. Wa idza tumina khana, kuma idan aka bashi amana ya ci. A wata ruwaya wa idza khasama gadara, ko idan har aka yi saɓani da shi ya yi jayayya, ya yi zo da cin mutunci da rashin daraja da rashin kunya da wulaƙanta na gaba. Wani suna daga cikin abubuwa guda uku. Waɗannan haƙoƙa ne guda uku, wurin ɗabbaƙa su babu bambanci tsakanin musulmi da wanda ba musulmi ba. Assalamu alaika ya Rasulallah.